بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen Suratul Gashiya. Abinda muka karanta ciki daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kure Allah ya yafe mana. Yau insha Allahu za mu shiga Suratul Fajr. Suratul Fajr sura ce makiyya. Yana daga cikin manyan darussan da Suratul Fajr ke ɗauke da shi shine rantsuwa da Allah da shi Allah ya yi, rantsuwa da Allah ya yi da abun da ya rantse a cikin halittunsa domin tabbatar ma bayi cewa yana nan a madakata, yana jiran kowa, yana kallon aikin kowa. Duk abun da kake yi bai ɓoyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba da labari a cikin Suratul Fajr al'ummomin da suka gabace mu, wadda suka wuce iyaka wajen kafirci da shirka, da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta su. Allah ya ba da misalin Adawa da Samudawa, mutanen Annabi Salih alaihi salatu wassalam, da Fir'auna da ƙarfin mulkinsa, da kuma yadda ƙarshen al'amarin ya kasance. Suratul Fajiri ta karantas da cewa Allah yakan jarabci bawa da duk abin da ya ga dama, mai daɗi ko maras daɗi. Duka biyun nan kuma jarrabawa ne. Gwargwadon yadda bawa ya karɓi wannan jarrabawa, to gwargwadon nasararsa ko rashin nasararsa. Idan ya karɓa cewa daga Allah ne, mafita shine ya kiyaye dokokin Allah akan wannan jarrabawa da ta same shi, kuma jarrabawan ta kowace fuska yadda muka faɗa, mai daɗi ne ko maras daɗi ne. Wadata jarrabawa ce, rashi jarrabawa ne. Wa balawnakum bil hasanati was sayyi'at wa nabluukum bil khairi wash sharri fitna. Ribar bawa akan jarrabawa Shine ya ci jarrabawa. Daga ƙarshe Allah ya yi magana kan yadda za a tara mutane a farfajiyar alkiyama, Allah ya musu hisabi, da kuma makoma na ƙarshe na kowane bawa. Wadda ya yi imani da Allah, makomarsa aljanna; wadda ya kafirce ma Allah, makomarsa wuta. Shi kafirci, Allah ya tsare mu, Allah bai mishi wani farashi ba in ba wuta ba. Kafirci, shirka, iya farashin da Allah ya musu wuta kawai. Amma duk wani laifi da bawa zai yi, akwai adadin abin da aka yanke mishi na zaman wuta ne, na azaba ne, in an ga dama a yafe mishi. Amma shi kafirci farashi ɗaya ne, shine wuta ne, khalidi na fiha abada. Malam, yaya mutum in ya musulunta ba za ka ji mishi daɗi ba? Idan mutum ya musulunta, wani rabo ne zai rabauta da shi sama da wannan rabon? Babu. Iya farashin da Allah ya ma kafirci, iya farashin da Allah ya ma shirka, wuta kawai. Wutan nan kuma khalidi na fiha abada. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر.
Allah ya ce wal fajr. Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir, ina rantsuwa da ketowan alfijir. Duk lokacin da Allah ya yi rantsuwa da abin da ya yi rantsuwa, to bawan Allah, ka koma ka kalli abin da Allah ya rantse da shi, ka ga ikon Allah. Za mu zo nan gaba, za ka ji wani guyi ce wa duha, wani gu ya ce wa laili idha yaghsha, wani gu ya ce wa shamsi wa duhaha. Nan Allah ya ce wal fajr. Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir. Alfijir shine lokacin da Allah ya rabe tsakanin dare da wuni da shi. Yanzu muna cikin dare. Abinda zai fidda mu daga dare mu shiga wuni shine alfijir. Idan ya keto, shine ake kiran sallan asuba wadda ake shiga sallah. Idan ya keto, to kuma lokacin suhur ya ƙare. Idan ka ji an kira sallah, alfijir ta keto, to wani gagarumin dama a rayuwa ya subce maka. Yanzu sauran ɗaya damar ya rage maka, kamar 50% ya tafi na wannan 24 hours ɗin. Ana sanar da kai haka. Yanzu da rana ta faɗi, to gabaki ɗaya Litinin kuma ta tafi. Ba kai ba ita, kuma ba ita ba kai. Duk wata Litinin da ta sake shigowa kanka sabuwa ce, kuma a cikin sabbin kwanakinka, sabbin watanninka, sabbin shekarunka ne. To idan wannan lokacin ya zo wucewa, sai a sanar da kai. Idan wannan ya zo wucewa, sai a sanar da kai. Hatta mala'iku da suke canjin aiki a kan bayi, lokacin sallan asubahi na daga cikin lokacin da suke canjin duty a kanmu. Sannan lokacin da alfijir ya keto, malam, wani gagarumin abin da ya kamata ka yi nazari shine yau kuma yayi da a wuni. Duk wannan na daga cikin abin da ya kamata bawa ya dinga tashi da shi. Wani yadda kaga alfijir ɗin nan ta keto, to watakila Rana ba za ta faɗi ba face yana kwance a kabari. Wani idan alfijir ta keto, rana ba za ta faɗi ba face yana sel ko yana kurkuku. Wani idan alfijir ta keto, kafin rana ta faɗi yana emergency, bai san inda yake ba. Saboda haka daga inda aka ce alfijir ya keto, gari ya tinkaro, to yau fa baka san yaya kuma da a wuni ba. Wani alfijir ta keto a kansa, ranan ta faɗi, an yanke mai kafa ɗaya. To kaga ga mai hankali, wannan ketowan alfijir ɗin ya kamata ya tarbe shi da kyawawan ayyuka, ya zama kuma an shiga wannan wunin da aska. Allah ya ce wal fajr, ina rantsuwa da alfijir. Wa layalin ashir, Allah ya ce ina rantsuwa da daruruwa 10, ma'ana ina rantsuwa da waɗansu kwanaki 10. Abinda ya tabbata wajen mafi rinjayen malamin tafsiri, wa layalin ashar su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Kwanaki ne na musamman. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu ilallahi fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Annabi ya ce ba waɗansu kwanaki da aikin alkhairi ya fi soyuwa a wajen Allah a cikin waɗannan kwanakin. Annabi ya ce kamar waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka ce, walal jihadu fi sabilillah? Suka ce, ya manzon Allah, har da jihadi don ɗaga kalmar Allah? Mutum ya yi sadaka a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, ko ya yi nafila, ko ya yi tasbihi, ko ya karanta ƙur'ani, duk wani aiki na ibada na alkhairi ya yi a waɗannan kwanaki 10 shine mafi soyuwa abun Allah. Sahabbai suka ce har da yaƙi don ɗaga kalmar Allah? Annabi ya ce walal jihadu fi sabilillah. Annabi ya ce ko da har da jihadi a tafarkin Allah. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min zalika bi shay. Sai dai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa zuwa ga ɗaga kalmar Allah kuma bai dawo da komai ba, jikansan bai dawo ba, dukiyar bata dawo ba, shi ya yi shahada, dukiyar ta ƙare a wajen ciyarwa domin ɗaga kalmar Allah. Annabi ya ce to shi ne zai yiwu aikinsa a wajen waɗannan kwanaki 10 ya kamo aiki da aka yi na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Ka yi aiki a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, matsayin aikin agun Allah da sakamakon da za ka samu agun Allah ya fi aiki a cikin kwanakin watan Ramadan. Jama'a mun fahimta? Ciyarwa ne, sadaka ne, azumi ne, duk abin da za ka yi na ibada. To in ba azumin Ramadan da aka farlanta ba, duk sadakar da za ka yi a Ramadana ba da ka samu abin da za ka samu na sadaka in ka yi a kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ba. Abin da Ramadan ya ɗara waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja da shi shine goman ƙarshe, daruruwan goman ƙarshen Ramadan. Waɗannan daruruwa na goman ƙarshen Ramadan ba a ciki ake samun Lailatul Qadari ba? To waɗannan daruruwa su suke gaba da kowane dare. Amma in ka cire dare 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 na ƙarshen goman watan Ramadan, a dawo ini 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 da ake ibada a ciki, to ko a Ramadan kai ibadan, ibadar bata kai ibadar da aka yi ta a cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ba, in ba shi azumin ba. Shi kuma kaga ai farilla ne, wajibi ne. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce wa layalin ashir. Allah ce ina rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wa shaf'i wal watr. Allah ya ce ina rantsuwa da shafa'i da witri. Waɗansu malamai suka ce wa shaf'i wal watr, wannan shafa'i da witri da muke yi a sallah. Waɗansu malamai suka ce wa shaf'i wal watr ya shafi dukkan dangin abun da Allah ya samar da shi bibbiyu: mutane, aljanu, sama, ƙasa, wuta, ruwa, haske, duhu da makamantansu. Sai aka ce walwatar, suka ce shine Allah, don Annabi ya ce inna Allaha witrun yuhibbul witra. Waɗansu suka ce ashaf shine yawmun nahari, ranar 10 ga watan Zulhijja, walwatar shine ranar Arfa. Dukkan waɗannan ababa da malamai suka yi ta kawowa, ababa ne da suke da matsayi da daraja na ƙololo, wadda Allah in ya ga dama zai rantse da su baki ɗayansu. Allah sai ya ce wallaili idza yasir. Allah ce ina rantsuwa da dare lokacin da yake gudana. Kana bacci yana ta gudana a kanka, kai juyi yana gudana. Daidai ne da ma'anan wallaili idza adabara. Wallaili idza adabara. Allah ce ina rantsuwa da dare lokacin da yake shuɗewa. Idan awa 10 ne, idan awa 8 ne daren, idan awa 9 ne daren, daga lokacin da ya shigo yadda muke cikinsa yanzu, to kuma shuɗewa yake yi, tafiya yake yi, tafiya yake yi. Jama'a, mun fahimta? Allah sai ce hal fi zalika qasamun lidhi hijr. Allah ce yanzu a cikin wannan rantsuwan, Allah ce babu abin ɗaukan izina. Hal fi zalika qasamun lidhi hijr. Allah ce babu abin ɗaukan izina ga mai hankali, ma'ana ba ko ba abin rantsuwa ga mai hankali, ma'ana rantsuwan ba a yi shi a gurbinsa ba, an yi shi. Shi Allah yakan rantse da duk abin da ya ga dama, kamar yadda muka ambata. Amma su bayi ba su da hurumin rantsuwa in ba da Allah ba, domin rantsuwa ibada ce. Dole ba a rantsuwa sai da Allah, ba a rantsuwa sai da Allah. Yana daga cikin mummunar ɗabi'ar da yau mutanenmu da yawa suke, idan sun zo rantsuwa ya ce aradu, har ya zama kamar wani abun nan. A'a, ba a rantsuwa da aradu. Allah zai rantse da duk abin da yake so, amma kai bawa ba za ka rantse ba in ba da Allah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji Sayyidina Umar yana rantsuwa da babansa. Yace ala inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Annabi ya ce ku saurara ku ji, Allah ya hana ku rantse da iyayenku. Faman kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Annabi ya ce duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya ja bakinsa ya shiru. Ba a rantsuwa da kabarin shehu, ba a rantsuwa da kabarin uwa ko uba, ba a rantsuwa da kowa in ba da Allah ba. Ka rantse da Allah, ka rantse da sifar Allah, ka rantse da sunan Allah, duka ya halatta. Saboda rantsuwa da sunan Allah ko sifan Allah ai sifofi ne na Allah ko sunaye ne na Allah. Shi yasa yake ce wallahi ina rantsuwa da buwayar Allah, izza ai sifa ce ta Allah. Ta ba za ka rantse da wani ba, kuma in za ka yi magiya ba za ka yi da wani ba sai Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka Allah ya ce hal fi zalika qasamun lidhi hijr.
Masu hankali wadda suka san me suke yi, Allah ya ce yanzu ba abin rantsuwa a nan. Rantsuwan nan Allah ya ce ba ku ji ta ta kama ku ba. Wato Allah bai da buƙatar sai ya rantse ma wani kafin ya yi magana, bai da buƙatar sai ya yi rantsuwa kafin ka gaskata. To kuma sai ya yi rantsuwa. Yanzu wannan ga mai hankali ai babbar rantsuwa ce. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد.
Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ade. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ade, baka ga yadda Ubangijinka ya aikata da adawa ba? Ma'ana baka ga yadda Allah ya ma adawa ba? Allahu akbar. Wato inda mutane suna sauraron alƙur'ani, su ji alƙur'ani, su yi tadabburi, shine nazari akan saƙo da alƙur'ani ke ɗauke da shi, da sun ji daɗi. Wato shi Allah saboda ƙauna da soyayya da yake ma bayinsa, rahama ta Allah akan bayi, wallahi shi yasa ya tsara mana wannan shari'a. Shi yasa ya tsara mana wannan shari'a. Allah yana da tsari, akwai policy nashi akan komai. Shine ake cewa sunnatullah, sunnar Allah. Sai ka je na cewa walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwila. Bayi canza sunnarsa. To Allah ya ɗora rayuwarmu, ya tsara mana rayuwarmu, ya mana fasalin rayuwa mafi kyan fasali, mafi kyan tsari. Duk wani tsautsayi ko hau da zai faɗo maka, wallahi shine shari'a take umurtanka, ake nusar da kai yadda za ka tsare kanka da taimakon Allah daga wannan tsautsayi ko kasada ko wannan hau da zai faɗo maka. Amma mutumin da ya fi kowa riba a rayuwa, ya fi nasara a rayuwa, shine mutumin da ya ɗauki izina daga na gabansa. Jama'a mun fahimta? Wadda ya ɗauki izina daga na gaba gare shi, to shi ya gama samun nasara a rayuwa. Amma wadda ya bari abun sai ya yi tocin ɗinsa, ai ya makara kafin ya gani. Yanzu shekaru da yawa Annabi Musa yake ma Fir'auna magana, yake ankarar da shi akwai abun da zai biyo baya, akwai abun da zai biyo baya. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Annabi Musa na gaya wa mutanensa, ku kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri. Allah da sannu zai halakar da abokan gabanku. Abokan gaban nan ba su Fir'auna da mutanensa ba? Haka aka dinga, haka aka dinga. Sai ran da Fir'auna ya ga ruwa har wuya, sai ce zai miƙa wuya. Yanzu wannan wa'azin ya mai amfani? Dukka dubi al'ummomin da aka shaƙe. Wato jama'a, wannan gabar tana da muhimmanci. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin.
آمنا وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Allah ya ce falamma ra'au ba'sana, lokacin da suka ga azabar mu ta taso, qalu, sai suka ce amanna billahi wahdahu, mun yi imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma duk abin da muke tarayya ma Allah da shi. Ina kalmar shahadan kenan? Amanna billahi wahdahu, ba shi ba ne la ilaha, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin illa Allah, ba abin bauta da to sai suka faɗa, amma sun faɗa a makare. Allah ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana.
ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا.
Ka ji ko?
سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Allah da kansa ya yadda imani ne, imani ne, bai kore ba, bai kore ba, amma sai ya ce yanzu ba zai yi amfani ba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Allah ya ce bai kasance wannan imanin sun zai amfane su ba. Allah ya ce tunda danjar ta riga ta kama. To galibin mutanenmu ba su ɗaukan isna. Duk wannan labari da kake ji, Adawa, Samudawa, Fir'auna, mutanen Annabi Lut, a yi ta kawowa. Wallahi abin da Allah ke so da kai kawai, kar ka bari sai ya iso, kar ka bari sai ya iso. Ka je ka duba cikin Suratul Araf, da Annabi Hudu ya zo sai ya ce ku tuna fa da a bayan ku nan mutanen Annabi Nuhu suka wuce. Da Annabi Salihu ya zo ya ce fa an sa ku ne kalifofi bayan mutanen Annabi Hudu. Wato abin da ake so ka zam mai ɗaukan isra. In ana maka magana akan harkan tsafe-tsafe, kar ka bari sai an cin maka. Ga misalsalu a cikin nassoshi na Alkur'ani da suna, ga misalsalu a cikin rayuwa. Idan harkan mata ne, kar ka bari abun sai ya iso. Idan harkan cin dukiyar haram ne, in caca ne, duk munanan ayyukan nan, ka ɗauki izina daga wa'azi. Shi yasa idan aka samu yaro mai ji, sai a dinga kora shi makaranta, ka tafi. Idan ya ce zai bari sai lokacin da ya gane amfanin karatu tukunna ya yi karatun, to ƙarshe ko ya yi karatun da zai mora ba. Amma in ya yadda za a mai faɗa, karatu ka je ka yi, yana da amfani, to a lokacin da yake karatun, duk lokacin da ka ga yaro ko shekara 17 ya kai yana karatu, shi har yanzu gani yake karatun wa babansa yake yi wa. Saboda ka in ya ganka zai wuce ya tafi, in bai ganka ba zai yi kwana. Kaga ai karatun naka ne, za a iya bashi kuɗin makarantar ya je ya kashe. To amma in mai ji ne, ka yi karatu, ka yi karatu, ka yi karatu. Yanzu gashi nan muna karatun nan, an ramma ya ja baki ka ji. Don Allah, me laifin karatu da har mutum zai ƙi? To amma kaga yanzu saboda ya iso wajen daɗin karatun ne. Ka zauna ka kalli karatu, ka kalli ilimi, da na addini da na boko. Meye laifin ilimi da har mutum sai an ɗau bulala kafin ya je? To amma yanzu shi wannan saboda bai san daɗin abin ba, dole sai an haɗa da kora, sai an haɗa da punishment, sai an haɗa da nasiha. To yanzu wadda yanzu ya fahimci daɗin karatun yanzu sai ya ce bari ya koma ya je ya yi, to galibi sai dai ya ƙi jahilci. Jama'a mun fahimta? To amma shi wadda yanzu yake kan ganiyar abun, in za a gaya mishi ya ji, to zai tafi. To mutanenmu haka ne. Mace ce fa tana gidan mijinta, tana zaune da mijinta da yaranta, ta gagara fahimtar ni'imar da Allah ya mata. Wata bazawara ce ma za ta zuga ta ta kashe mata auren. Haka ne, haka ne. Ana zaluntanki, ana kaza, ana kaza. To sai ta fito zawarci, sai ta gane ashe rufin asiri ne zama a gidan miji. To a lokacin kuma abun da ya ɗan tafi. Jama'a mun fahimta? To kullum kullum kuma ba wadda zai gargaɗe ka mafi alkhairin gargada kamar Ubangijinka. Ba wadda zai gargaɗe ka mafi alkhairin gargada kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To kaga Adawa dai, ka ji yadda suka maimaitu, mutanen Annabi Nuhu yadda ya maimaitu a Ƙur'ani, Fir'auna yadda ya maimaitu a Ƙur'ani, duka har gawan Fir'auna Allah ya ce bai bar ruwa ya tafi da shi ba, ya tsamar da shi, ya ce don masu mulki su ɗauki wa'azi. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Allah ya ce falyawma, a yau, nunajjika bi badanika, za mu tsamar da kai da gangan jikinka, mu ajiye ka a bakin tekun, litakuna liman khalfaka aya, don ya zama aya ga wadda za su zo a bayanka. Yanzu gwamnoni nawa aka yi a jiharka wadda yau gwamnan ko mai anguwa bai isa ya sauƙi ba? Zai shigo gari ya fita, ba wadda ya san ya shigo. Da duk inda zai shiga da jiniya, za a iya saboda taronsa a haɗa 'yan firamare da 'yan sakandire suna jiran dakon zuwansa, su yi awa uku uku a tsaye suna jiran dakonsa. Haka ne ko baka ba? Yau zai shigo jihan ya fita, ba wanda ya san ya shiga. Zai shiga anguwa ya fita, ba wanda ya san ya fita. In za ka kaɗe jihar gaba ɗaya, ba lungun da za ka shiga ko kwana ka ga ko da hotonsa a makale. Ya wuce. Aya ne ko ba aya ba ne? Wadda suke kan su ma da su dawo wannan matsayin ko ba za su dawo? Za su dawo. Za a zo a wayi gari, kai da kake da daman warware rawanin sarki mai daraja ta ɗaya, wallahi da ka dawo ko mai anguwa baka isa ka warware mishi rawaninsa ba. Haka ne. To haka mutum zai yi ta yi, ya yi ta yi, wai har abin sai ya iso mishi tukunna, shi ma an ce ka sauka. To shi kenan kuma. Jama'a mun fahimta? To Allah yana jan hankalinmu zuwa ga Adawa, zuwa ga Samudawa, zuwa ga Fir'auna da mutanensa, zuwa ga sauran al'ummomin da suka shuɗe. Duba wani abu ba ne, ya tsinkayar da mu wani abu da yake ɗauke da darasi wadda ya shuɗe domin ya zamana jagora. Amma ka ce za ka zauna sai abun ya iso, zai iso. Zai iso. Zai iso. Ita al'umma abin da take buƙata rayuwa. Idan aka ce kai ne shugabanta, ka yi ƙoƙari dukiyar al'umma na hannunka, ka yi musu abin da har jikokinsu da su samu labari su ma addu'a. Amma idan mutum ya zama gwamna, dan Allah zai burge wani da mota? Ai kai ka wuce maganan mota, ka wuce maganan gida. Wani gida ne gwamna zai shiga a ce ya burge mutane? Ai al'ummar ka yanzu da ita za ka burge. Kamar mai kiwo ne an ramma, tumakinsa suka yi bulbul, to ya iya kiwo. Amma tumakinka a rarrame, ina kiwo? Haka ne. Duk mai kiwo a ga abun da yake kiwo sun yi bulbul suna sheƙi, to ko wasan gona ya kai su zai ci na ɗaya. Amma kai ka yi bulbul, abun kiwo duk a yankwane. Jama'a mun fahimta? To su haka suke so. In ga yayansu bulbul, matansu bulbul, abokansu bulbul. Idan ka je tsohuwar anguwansu da a anguwan ya yi rayuwa, ya yi firamare, sai ka samu har yanzu akwai wadda daga inda kake tsaye kana kallon cikin ɗakin wani a cikin anguwa. Ba su da komai na rayuwa. Sannan dukiyarsu kuma da take hannunsa ya kai a yi wannan aikin ma al'umma. Haka ne. To amma dai zai zo ya wuce. Zai zo ya wuce. Zai zo ya wuce. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi Ad?" Allah ya ce, baka ga yadda Ubangijinka yayi da Adawa ba? Irama, Iramawa, zatul imade, Iram ɗin kabilar su ne. Nisba ne zuwa ga kakansu Iram. Kamar yadda ake cewa Banu Hashim. Kaga ai kakansu ne da yake baya.
Iramawa zatil imad, wadda suke da halitta mai girma, ga tsayi ga diri. Waɗansu malamai suka ce Irama zatil imad, Iram ɗin nan nisba ne zuwa ga alƙaryar zatil imad, wadda suke da manyan gine-gine maɗaukaka. To ai manya-manyan gine-gine ma dai na alaƙa da manyan mutane. Zatil imad, waɗanda suke da halitta, babbar halitta, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wadda ba a halicci irinsu a cikin garuruwa ba. Kaga Allah ya nuna maka irin gine-ginensu, irin ƙarfinsu, domin nan ai adawa ne. A wani guhar sukan ce man ashaddu minna quwwa.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Wa amma adun fastakbaru fil ard bighairi al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa, suka ce waye fi mu ƙarfi? Kaga suna ji da abin da suke ji da shi. To yanzu duka abin ya wuce. Wato ka ɗauki wannan a matsayin salo na rayuwa zai taimake ka. Shi Allah tsarin da ya ba mu a rayuwa na mayewa ne. Yawwa, mayewa ne, mayewa ne. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi. Wani ko khala'ifa al ardi, mayewa ne. Wannan ya zo ya tafi, wani ya zo ya zauna a kujerar. Wannan ya zo ya tafi, wani ya zauna a kujerar. To kafin ka tafi, ka yi ƙoƙari ka taɓuka abin da zai amfane ka. Allah ya ce wa thamudal ladhina jabu sakhar bil wad, da samudawa alladhina jabu sakhar, wadda suke kankaran dutse, suke yanka duwatsu, bil wad, a wadil qura. Shine wa kanu yanhituna.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا فارهين.
Yadda kaga kafinta zai ɗauki cisil ɗinsa yana sassaƙan jikin katako, haka suke sassaƙan duwatsu, a fitar da gida da falo da komi da dining da duk abin da ake buƙata a cikin dutse, a shiga a yi rayuwa. Lokacin sanyi kuma a fito, tattaki zona min suhuliha. Mene? Tattaki zona min?
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Tattakiduna min suhuliha kusuran, kuna yin gidaje. Suhuliha shine nan ƙasa inda muke gidajenmu. Watan hitunal jibala buyuta, su kuma gidajen dutsen in lokacin sanyi ne sai a dawo nan min suhuliha. In lokacin zafi ne sai a dawo nan, in lokacin sanyi ne sai a yi amfani da waɗancan. Ai kun gane? To kai yanzu ka isa kai min suhuliha, to ka gani? To haka ne ya wuce. Tattakiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyuta. Allah ya ce a ƙasa normal ƙasa ku yi gidaje na shan iska, a duwatsu ku yi gidaje na alfarma. To amma kaji a farkon ayan sai da ya ce musu fa an kawo ku ne bayan mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wasallam. To haka ne, haka ne. Saboda ka in ma baka gane ba, za ka gane. Eh, za ka gane. Yawa. To amma dai riskan abin da ake so ka riska shine rayuwa. To duk waɗannan kisoshi da kake ji, Alƙur'ani ba magana jari ba ne, karatu ne, tarihi ne, kissa ce da take ɗauke da wa'azi. Saboda ka in kana sauraro, ka dinga ɗaukan izinan da yake ciki. Allah ya sa mu dace. Wa fir'auna dil autad, Allah ce da kuma fir'auna mai turaka.
Jama'a, mu kwana akan kisan Fir'aunan nan, sai wani sati mu tashi, saboda labarinsa yana da tsayi kuma yana da ɓangarori a waɗansu ayoyi da yawa. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.